A makon nan na yi wani bakin gani, Allah kar ka maimaita mana. Wallahi malam, wai zazzaɓin da shugaban ƙasa ya kwanakin baya ya ce ba ma zazzaɓi ba, ya ce bari ya je a duba jikinsa, ya haɗa da ɗan hutu da a duba. Da ya tafi, to halin nan nasu na kafirai, fasikai, mushrikai, munafukai, maza sai aka je aka yi jinga da 'yan tsubbu, kafirai, fasikai, munafukai, aka waƙa musu kuɗin da aka sata za a ba su biliyan 250. Za su yi tsafi wai kar shugaban ƙasa Buhari ya dawo. Ba su taɓa yin wannan tsarin kafin a zaɓe shi ba? Ba su ce ba zai ci ba? To ya cin ko bai ci ba? Da Allah ya bashi akwai mai iya hanawa? La mani lima a'ata wala mu'tiya lima mana'a. Idan bayi sun ga dama, in ba su ga dama ba, abin da Allah ya bayar ba mai hanawa, abin da bai bayar ba ba mai bayarwa. Dan komai nasa ne. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Walillahi, na Allah ne, khalqan wa mulkan wa abida. Allah ne halitta kowa, Allah ne ya mallaki kowa, ya mallaki komai. Kuma sai yadda Allah ya so za a yi. So daga mafi samawati mafi ardi, masu rayuwa cikin samai da ƙasa duka na Allah ne, ba na wani. To mulkin wannan samai da ƙasai lillahi, mutum na so ma baya so, na Allah ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah akan duk abin da ya so ya yi mai cikakken ikon yi ne. Saboda ka jama'a, mu rabu da kowa mu kama Allah.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا.
Kuma kar wani ya fasarta Allah da wani taliki. Wani ya zo yana ihu yana ce Shehu ma Allah ne a gunsa, to ba Allahn gaskiya ba kenan. Wani ya ce aljani ne Allahnsa, to ba Allahn gaskiya ba kenan. Wani ya ce kudinsa ne ubangijinsa, ƙarya ke, ba Allahn gaskiya ba kenan. Wani ya ce wayo ne Allahnsa, to ƙarya yake yi, ba Allahn gaskiya kenan ba. Allah na gaskiya, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, na Allah ne abin da yake cikin samai da wanda yake cikin ƙasa, ba su haɗa hannu da wani ba, bai haɗa ƙarfi da wani sinadari ba. Kuma kar wani ya ji da wai wala ba wanda zai iya taya Allah wani abu. Wa kana Allahu ghaniyan, Allah ya kasance mawadaci, hamida, godadde, baya jiran ma sai ka gode mar ya ji an gode mar, kan ya halicci kowa da komai ya gode wa kansa da kansa. To sauran mai godiyar ina yake? Saboda haka mu godiyar da muke wa Allah, ya ba mu umarni, yana santa, zai karɓa, zai mana rahama, zai yafe mana gajiyawar mu ta 'yan adam. Allah ka yafe mu daga dukkan laifuffuka manya da ƙanana. Allah ka ba mu aljanna ka tafi su da rahamarka. Wannan zaman duniya Allah ka ƙara mana lafiya, ka ƙara mana zaman lafiya. To, saboda ka jama'ar musulmi, mun sha wuya 'yan makonnin nan, mun yi ta wa'azi makon can, jama'a a shiga taitayi. Gaza Allah ji kan Malam Abbas Hamid. Ya ce duk wani wanda ya zana maka karkarwa da shekaru, shaidan ya girme shi.
Ya ce tsohon bugu ne. Yawwa. Ya ce mutum ya zo yana ce maka bari ya nuna maka certificate ko ya iya falsafa ko shi ɗan kimiyya ne, yaron Karl Marx ne. Ya ce shaidan ya fi shi kimiyya. Amma fa ya kafirce. Shi ne sarkin 'yan wuta. Dowayen nasa, duk daɗewar tasa. Allah ka mana tsari daga shaidan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Saboda haka wanda kuma ya zo ya ce wa ya iya yaudara, to sai dai ya koya daga gurin yaran shaidan ɗin ma. Ka san duk wani ɗan caca da ɗan damfara yaran Yahudu ne. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Allah ka kare mu da kare ka.
ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Gaba kaɗan.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Allah ka datar da mu. Alaramma. Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna duk wani boka, duk wani ɗan damfara, duk wani ɗan kurona, to akwai sarakunansu. Da abin da ‘yan damfara suke bi da bokaye ba Allah ne ya sa su ba. Da annabawan Allah, manzannin Allah ba su sa su ba. Dama su ba sa magana sai abin da Allah ya aiko su. To amma ai akwai bokayen, akwai ‘yan damfara, akwai macuta ƙunƙa, ko babu? To daga ina suka samu nasu? Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Suna bin abin da malaman Yahudawa Allah ya kira su shaidanu ala mulki Sulaiman, akan mulkin da Allah ya ba Annabi Sulaiman. Sai bokaye da 'yan tsubbu da munafukai da 'yan damfara sai su samu jahilin addini su ce ba dan su ba da ba kai shugaban ƙasa ba, ba dan su ba da ba kai ciyaman ba, ba dan su ba da ba kai kansila ba, a ƙaryarsu. Manil malikul mulk, Allah ne mamallakin mulki. To sai sai wai su suke ba da mulki. Sai kaga ɗan bokon da bai karanta addini ba gashi gundindin amma banza, suna da bokansa a ɗaka, ko na irin ƙasarsu ko na turawa masu cin mutane, cultism. Je ka kudu da Tati Hotel a Jos ka je ka ga dare ya yi dare, aka ce suna sa wata jar hula, security suna kakkama shegu. Tsabin turawa. To wayannan da na gani an harba a yanar gizo, wai an yi jinga da su, su ɗauko kutare da makafi maza da mata, ga miliyan 250 a siyo kuraye 56.
Yake nan kurayen sai su zo a ɗaure kura, a ɗauko makara a sa a tsakiya, sai a ɗauko ɗan tsubu yana surkulle yana kewayawa, sai a kira sunan Buhari, a kira sunan wani daga Niger Delta. In aka faɗa sai a ajiye hotonsa fam a ƙasa, sai a sa wata ta zauna. Aka ba wata tsohuwar karuwa wuƙa, aka ɗaure mata kura. Ka san ba da an ɗaura kura ba, ko namiji ma kafin ya isa wurin kurar ai da wuya. In suka gama tsafin rana ɗaya sai a yanka kura ɗaya. Kai, Allah tsare mu daga shirka. Mushrikai ku tuba, wallahi wanda ya cika yana shirka, in Allah ya damfara shi a wuta ba zai fita ba har abada. Allah tsare mu.
ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار
A'adana Allah
وما للظالمين من أنصار.
Innahu, yadda al'amari yake, ji Allah, man yushrik billahi, duk wanda ya shirka da Allah, kai dan cultism, kai dan bokanci, to kar wani ya ji da wai, wani mushriki ya ji da wai. Allah ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, tabbas Allah ya haramta wa mushriki aljanna. Waye da duniya? Allah. Waye da lahira? Allah. Waye da wuta? Allah. Waye da aljanna? Allah. To Allah ce ya haramta wa mushriki aljanna. Duk wanda ya shirka ya mutu yana shirka, aljanna a gurinsa haram, in ji mai aljanna shine Allah. Allah ka yi mana tsari. To tunda mushriki ba aljanna, ina ya sa gaba? Allah ce wa ma'awahu annar, makomarsa wuta. Allah ya mana tsari. To ma wai ka ji wai mushrikai ba abin da suka tsarga irin mai wa'azi. Jama'a albishirin mu, jiya na je an yi taron Council of Ulama and Elders a Jos. Kusan ni ma na cikin wanda aka ce zauna a gaba gaba ko? Wato miyagun 'yan siyasa da bokaye irin haushinmu da suke ji. To, bakinsu ya sari dutsen ina ne? To, jama'a, da bokaye na ci, da Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi bai wa'azi ya wanye lafiya ba.
Kwarai kuwa.
Da boka na ci, da Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da bai wa'azi ya wanye lafiya ba.
Kwarai kuwa.
Wallahi da boka yana ci irin su Malam Sa'idu, masana addini, masana fiqihu da abokanan aikinsu irin mu, wallahi da wa'azin nan da ba dama mu. Allah ka ba mu aljanna ka tafi firdaus da rahama.
Allah ya saka da alkhairi.
Jama'a jiya mun zo kansu muna taro. Sun yi tsafi, ina wai za su hana mu. Allah mai hana kunya ran gaskiya.
Gaskiya ne.
Wallahi ɗaya daga cikin 'yan kansul jiya da muka zauna, ana kiransa Malam Ibrahim Kakaye. Yana daga cikin shugabannin Fitiyanin Islam na 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Ya ce wallahi ya ga ikon Allah. Ya ce yana zaune a gida sai ya ce bari ya je ga inda muke zaman kansul ya tuna kwanakin baya. Ya ce yana zuwa kawai sai je tarar da waɗansu mutane an ɗebo su bokaye a cikin ɗakin da muke mitin. Suna irin harkar 'yan kurayen can, amma a nasu bai gani da kuran ba. Ya ce ya zo ya gansu to a zauzaune. Wai ana tsafi wai kar a yi kansu. Tsuru-tsuru ya gansu. Ce daga ina? Suka ce daga jiha kaza. Ya ce me kawo kuna? Suka ce a su an ɗauko su aiki ne su zo su yi. Ya ce to kai ma ka sa baki kai addu'a. Ya ce to idan alheri ne ya kawo ku Allah ya tabbatar da alheri, in sharri ne Allah ya mayar da sharrin kan mai sharri. To jama'a mun yi taron kansul Jiya. Masu dubawa a yanar gizo ma watakila sun gani. To jama'a, yanzu kun ga wata mura a jikina?
Allah ya kare.
Na ya mutse ko na yi shar? Daga Allah ne. Daga Allah ne. Allah baya barin nasa. Allah ka sa mu cikin zurin na tare da kai.
وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin, duk abin da ke tare da ku min ni'matin, ni'imar imani, ni'imar lafiya, ni'imar zaman lafiya da duk sauran ni'imomi, to fa min Allah, daga Allah ne. Wallahi ba inda mutum zai samu ɗayan ba daga Allah ba.
ثم إذا مسكم الضر
Thumma sa'ilan nan idza massakum ad-durru, idan wata cuta ta shafe ku, to banda gidan boka, banda dogara da wayo, banda sake Allah, idan za ku nisa ku koka damuwar wannan cutuwa, fa ilaihi taj'arun.
تجأرون.
To duk haura gidan da za ku yi ta damuwa ciwo, to ku sa addu'a, Allah warkar da ni, Allah raba mu da masifin da aka jefa. ‘Yan siyasa miyagu sun ku da Allah. Jama'a, bari mu gaya muku wani abu da ni na gano, wallahi ni iya ganewa ta. Mu musulmin jihar Filato da musulmin Najeriya, kiristocin jihar Filato da na Najeriya, yan mai giran jihar Filato da na Najeriya, wallahi mu talakawa mu muna son zama lafiya da yan uwanmu.
Kwarai.
In kaga ana faɗa, miyagun 'yan siyasa ne marasa hali.
Kwarai kuwa.
Allah ya jarraba su, ya ba su gwamnati, sun yi ta haɗa faɗa. Allah ya ƙwace ya yarda su. Kuɗin da suka sata ba su mana aiki ba sanda suke gwamnati, wai sai kuma suna bayar wa yara don ɗaukar alhaki. Sai a je a ce to ai training yara su ƙona kansu da kansu. To Allah ka keɓo bayi. Yanzu wannan mugun da yake ba da kuɗin nan a tada da rigima a Mayango ya rugwe, a tayar a cikin Birom-Birom, a tayar a Lantan, a tayar a Jos ta Arewa, a tayar da kaza. Me yasa lokacin da kana gwamnati baka gyara Mayangon ba? Ko gwamnati bata ba shi kuɗin raya ƙasa ba?
Ya ba su.
Me yasa baka raya Lantan ɗin ba? Ko gwamnati bata ba shi kuɗin raya Lantan ɗin ba? Gurin da babu inda jama'a ta taru kamar Jos ta Arewa, gwamnatin tarayya na ba kowane gwamna kuɗin raya gurin ko ba ta bashi? Sanda ya yi gwamna ɗin, me yasa bai raya Jos ta Arewa ba? Sai haɗa faɗa ka iya. Subhanallah. Wancan mutum yana dakon zunubi. To Allah muna kawo ƙara ta wancan mugun tsohon gwamna da ire-irensa wanda suka hana mutane zaman lafiya, suke nema su gurɓata zaman jama'a. To mu dai Allah ya isa. Yawa, mu ba wanda muke so a cuta, ba ma son a cuce mu, ba ma son a cuci wanda ba mu ba. Amma muna son mu zauna lafiya, mu samu dama mai wa'azi, mu karanta mai rabo, Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. In ba zaman lafiya, ina wa'azin? Yanzu makon da ya wuce kuna jin ba na son zuwa nan ne? Na iya zuwa? Sun ya matsa gari. To amma ba su iya su isa su rufe mu. Na yi wa'azin ko ban yi ba?
Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Kai, muna gani wato taimako daga Allah. Ni tun da na leƙa na leƙo na ga an yi corona an shekara sun kasa hana ni wa'azi na rana ɗaya.
Allahu Akbar.
Ba su iya hana ni ba. Ko ba na wa'azin? Ko jama'ar mu ba sa yi? Ko ba mu yi semina ba lokacin corona? Wa ya ba mu iko? To shine na har abada.
وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Wallahi ko mutum sama ya je ko ƙasa ko ƙarƙas, da abin da bawa ya yi Allah ya sani. Ciki da bai mara basira. Allah ya baka gwamnati kayar ka ce ka a zauna, jihar kuma ta gagare ka zama. Ka gudu Kano. Oh, ashe wani na zuwa garin wani. In ba mara kan gado ba, wai kuma yanzu abin da ya dame su, wai gwamna Lalong ya yi shekara 4 lami lafiya, wai kar a bar shi ya kai a yatsuna, wai a yamutsa Jos, a yamutsa jihar Filato, a yamutsa Najeriya, ya matsewa ta koma kan.
آمين.
Jama'a, matalakawan Najeriya lafiya muke so da zaman lafiya ko faɗa?
لا.
Kai ma ka zo ka duba Jos yau. Daga ran da aka buɗe mun nan an shekara 2. Yanzu a kasuwan nan musulmi baya sayarwa da kirista kaya? Kiristan baya sayarwa musulmi kaya? Musulman baya saya a hannun kiristan? Kiristan baya saya a hannun musulman? Har unguwanni gashi nan matan waɗanda ba musulman ba, wataƙila ma har daga Irigwe suna shigowa suna tallan doya. Ashe ba mu muke neman faɗa ba, mugun ne. Allah ka zaunar da mu lafiya. Jama'an dai za a faɗa dan Allah. A wannan gurin na yi wa'azi lokacin wancan mugun gwamna akan kar a hana matasa tuƙa babur, kar a hana, har aka kawo keken nufe. Na yi wa'azi akan matasan nan su samu aikin yi so ɗaya ko so 10. Shi yana so? To sai ya je zuzzuga jama'arsa, wai ko da gari ya lafa, idan mutum ya zai iya tuka babur ko kaza ya shiga ciki yaransa su kashe don a ce mutanen gurin. To ta Allah ai ba tasa ba ne. Mu kuma Allah ya raba mana asiri, matasa muna jin magana. Sai muka ce to mun an idan an gari ya lafa, kar ku yi garajen shiga kowane lungu. Ko mu faɗa nan ba. Da yake ‘ya'yanmu masu jin magana ne matasa, ga ƙarfi, ga ƙwarewa, ga lafiya, ga ɗa'a. Sun tsaya ko ba su tsaya ba? Tsayuwar ta mana amfani ko ba ta yi ba? To ya ku matasa, ku yi haƙuri. Insha Allahu da mu da ku mu je mu karanta Alƙur'ani mai addu'a, da ikon Allah za a buɗe ku. Da ikon Allah. Yawa, ni dai na baiwa kwamishinan sufuri shawara, ku ne idanmu a gidan gwamnati. In kun je ku ce duk dokar da za a yi kata taɓa tuwo, kata taɓa miya, kata taɓa ruwa. Jama'a, ko za a iya ba mutane haƙuri a ce to ku haƙura da tuwo da miya da fura da rogo da ƙuli-ƙuli da zogale. Za a iya haƙuri? To mai girma gwamna, muna yaba maka, sunanka bai ɓaci babban da kai a masu neman tashin hankali. Gwamnan Lalong mai fitina ne ko mai son zaman lafiya? Shugaban ƙasa Buhari mai fitina ne ko mai son zaman lafiya ne? To Allah ya Taimake su. To mu ma ga namu roƙon matasan nan, mun ce musu kar su yi wani abin da ba daidai ba, sun yarda. To a duba kwamishinan sufuri, sakataren gwamnati, kwamishinoni, mu muka zaɓe ku. Na ce a sakataren gwamnatin ma zaɓe ne. Na ce a wanda muka zaɓen ne ya naɗa shi. Yana da dangantaka da zaɓe ko ba?
Yana tare da mu.
To ku je ku yi mitin, mun haɗa ku da Allah. Matasan nan Allah ya yarda ba za su yi abin da ba kyau ba da ikon Allah. A buɗe mana yara su nemi abinci. Mu namu ba ɓarayi ba ne. Mu namu ba masu kashe matafiya ba ne. Masu kashe matafiyan ma asali ba na garin ba ne, watakila tsohon mugun gwamna ne, kuɗin da ya ƙi aiki da shi ya ɓoye, saura bai fi kwana 5 ya bar gwamnatin ba ya ƙasar kuma sata. To shi ne wai ya kasa yin aiki kuma ya je yana bayarwa ta da fitina. Kai gajere ka tuba. Ko ya ci gaba da barnanta. Wurin gaya muku wanda za ku saurari wani zama da muka yi jiya, na ce ni dai ba na tuhumar sarakuna, miyagun 'yan siyasa ne. Na kira sunan Bangon Jos, shi ne shugaban majalisar sarakuna. Na ce ni dai a yanzu iya labaran da na ji ba bakinsa wajen tada fitina. Kai ba wannan ba ma, ina da labaran da ya haka. Wani mugu sai ya je wai yana nema wai kwankwasa ƙofa ya shiga gidansa, wai za su je. Ya ce kai dan ubanka, idan aka jefa wa jihar wuta to ina sarauta? Ya ce in kai wasa zan haɗa ka da gwamna. To ka san shegu ne ba su da dauriya sai gudu. Saboda haka
Allah ji kan magabata.
Allah ka buɗe wa 'yan keken nafe sana'arsu. Ko da kuka sai keken nafe kuka ba su, to ku daina bautar kuɗi, ku rage musu kuɗin da za su riƙa kawowa. In kuka sa musu abin da ya fi ƙarfinsu za su iya? Ko kuma duk wahalar da suke su tara su baku, to su me za su ci? Ku masu dukiya da kuke saya, da mata na cikin gida da masu hali, dan Allah matasan nan ku musu rangwame. Kuɗin da za su riƙa kawowa ku musu rangwame. Rashin tausayi ba kyau. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya wa masu rayuwa a bayan ƙasa. Allah wanda yake sama zai tausaya muku. Wace sama? Inda yake kafin ya sama ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da ta shida da ta bakwai. To wa ya santa? Shi wa Allah yana cikin mutashabi. Saboda haka Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya mana. Allah ka dawo wa da Najeriya lafiya da zaman lafiya. Na gode mai tsayarwa, ka bani dama yau sosai. Yawa dan wannan abin da ya zan faɗa in yi addu'a in tsaya. Insha Allah. Jama'a, ba zan yi shiru ba sai na yaba da wayanda Allah ya daga darajojinsu. Security sun taka kyakkyawar rawa a gani na. Kufa wannan zubi na sababbin security, Allah ya muku albarka. Tun daga na gwamnati da namu na 'yan agaji, vigilante ne, waye waye, duk wanda yake aiki saboda Allah, Allah ya muku albarka. Allah ya rufa mana asiri tare da ku duniya da lahira. Kuma mutane kun kyauta lokacin da ake cikin semi-lockdown, yawa ba ta 'yan corona ba, yawa ta miyagun 'yan siyasa, kun taimaka wa makwabtanku. Wani ya yi abinci an raba har gidan makwabta, wani ya zo ya sai doya ya bayar, ya ba musulmi, ya ba wa'anda ba musulmi ba, kuma shi musulman ne a hada sunna. Ire-iren su da yawa.
Wani ma an samun sa ya kai samu, ya ga an kwana biyu sai ce ya yanka kaza nama a yi babban romo a sha. Duk wanda ya taimaka wani, Allah ya taimake shi. Allah ya ƙara wannan babban birni na jihar Filato Jos albarka. Allah ka zaunar da jihar Zamfara lafiya. Allah ka zaunar da jihar Katsina lafiya. Allah ka zaunar da jihar Neja lafiya. Allah ka zaunar da jihar Sokoto lafiya. Allah ka zaunar da jihar Filato lafiya. Allah ka zaunar da jihar Bauchi lafiya. Allah ka zaunar da jihar Gombe lafiya. Allah ka zaunar da jihar Adamawa lafiya. Allah ka zaunar da jihar Borno lafiya. Allah ka zaunar da jihar Yobe lafiya. Allah ka zaunar da jihar Jigawa lafiya. Allah ka zaunar da jihar Kano lafiya. Allah ka zaunar da dukkan jihohin Najeriya arewa da kudu lafiya. Yan Boko Haram masu tuba, Allah ya karɓi tuban. Allah ya raba ku da tuban muzuru. Yawwa, wa shuruɗin taubati annadamu ala ma fata wa niyyatu Allah ya uda ila dhanbi fi ma baqiya alaihi min umurihi wa an yatruka al-ma'siyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha wa tarkul wa raddul mazalim, raddul mazalimi in qadara ala zalika. Jama'a, mu wanda suka tuba addu'a ko wani zai ja? To in ya ja ma mu ba za mu bi shi ba. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Mun muwa muna son masu tuba. Wannan yara matasa, Allah ya muku arziki mai yalwa da amfani a duniya da lahira. Wanda yake saitin wa'azi na, Allah ya maka albarka. Ka ƙara mana mintoci, mun gode. Yawwa, kai mutumin kirki ne. Allah rayar da kai, ya rayar da gidanka. Allah taimake mu taimako na duniya da taimako na lahira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Allah ya kare lafiya. Allah ya saka mana.
Dan wannan ba a wasa da shi.
Biya da aljanna.